Zai share wancan, zai kankare shi. Ma zai ce wa alaihi a yuhmalu al-mutlaqu minha. Yace duk akan sa ake gina wannan, dukkan ginin maganar akan wannan ka'ida ne. Ka nisanci manyan zunubai, to ƙananan zunubai ga abin da za ka yi Allah ya yafe maka. Kurakurai kuwa Allah zai yafe maka su ba tare ma da ka sani ba. Saboda shi kuskure ba lalle ne ka san kai kuskure ba, to shi kuma Allah zai kankare maka su, zai kankare musu. An gani? Wanda aka sabai da suka yi addu'a sai inna sina aw akhtana, ko inna sina aw akhtana, idan muka manta Allah ka yafe mana, abinda muka yi kuskuren sa ba mu yanda kake so ba, Allah ka yafe mana. Duk karatunka wani aikin ba za ka iya yin sa yadda ya kamata ba, ko karatun lahira ko karatun duniya. Duk ƙwarewanka kan aiki ba ka saka ce za ka yi 100% yadda ake so ba, ma mai iya wannan. Haka aikin addini, duk karatunka komai malantarka sai an samu wani aikin ba ka yi shi yadda ake so ba. To wannan, to kaga irin su na aiki yankare musu ƙananan kurakurai ɗin, saboda mai sun yi iya ƙoƙarinsu, abin da ya fi ƙarfinsu ne, sun yi iya ƙoƙarinsu. Amma mutumin da ya zauna ya shantake baya neman ilimi, to wannan ana kama shi da zunubin abin da yake aikatawa. In yi sallah ba daidai ba, za a hukunta shi da ita. In yi azumi ba daidai ba, za a hukunta shi da shi. Amma kana zuwa makaranta kana koyon ilimin addini, amma baka gama ƙwarewa ba ne, baka gama iyawa ba, to wannan ba a kama ka da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce duk mutumin da ya kama hanyar makaranta ta neman ilimin addini, to in kana son ka nuna dan aljanna, ka ce gashi can. Amma duk mutumin da ya zama shi ba ruwan shi da karatun addini, ba yi da malami mai koya masa addini, ba yi da makaranta ta koyon addini, ba yi da littafi na koyon addini, to wannan dama bai shirya ma shiga aljanna ba, bai shirya ba dama, da bai ce maka yana son aljanna ba. Malamai sun kawo shi daga cikin nawaqilul iman, abubuwan da suke nuna mutum ba musulmi ba ne, ya bar musulunci. Ana dai kiran shi musulmi amma ba musulmi ba ne. Wannan yana daga cikinsu. A samu musulmi ba ruwansa da karatun addini, duk abin da ya ga dama zai yi da ka, an ya ga dama ya yi, an bai ga dama bai bari, in ya ga dama ya yi shi yadda ya ga dama, ba zai tambayi kowa ba. La haula la quwwata illa billah. Kuma ana samun wannan da yawa cikin musulmai, ba abin da ya hada shi da yin makaranta, ba abin da ya hada shi da karatu, aron shi kuma zai sallah, zai azumi, zai wane ne, duk cikin jahilci. To malamai sun ce wannan ya fita, sunan ne kadai nashi a cikin musulma, ma shi ba musulmi ba ne. Zai sha mamakin ya tashi gaban Allah ranar lahira, ce komi yadda shi ga dama yake, bayan da Allah ya ce ba, bayan da annabi karantar ba, bayan da malamai suka koyar ba. Wannan aina za a sa shi? Eh, baya cikin almajiran malamai, baya cikin malamai, baya cikin masu biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abu inda za a same shi. To wannan sunansa ne kawai musulmi, amma ba musulmi ba ne.
Malaka cewa fa yakunu ijtinabul kaba'ir shartan fi takfir as-sagha'iri bil hasanati wa biduniha. Kun gani? Yace sharadin shine nisantar manyan zunubai. Idan mutum ya nisanci manyan zunubai, za a kankare masa ƙananan zunubai, ko ya yi wani aikin alkhairi ko bai yi ba. Shi ne ma'anan idan kuskure ne, ai da ba ce sai aiki alkhairi ba, yi kankare khataya wannan Allah ne ki ga dama ya kankare ma kurakuranka. Ka yi aiki amma binciken da Allah yake so ba, amma ka yi iya ƙoƙarinka, iya saninka kenan. Kisa kullum kana zuwa makaranta, aikin ki ƙara gyaruwa yake yi. Kuskuren da kake da shi a shekaran jiya, to ga shiga je makaranta an gyara wannan, sai kurakuran sun yi sauƙi. Saboda haka a ya ce to za a kankare maka da ɗan ƙarasa, za a kankare maka ƙananan zunubai da wato ka nema ko baka nema ba. Kurakurai za a kankare maka su, ƙananan zunubai kuma za a yafe maka su idan ka aikata wani aikin alkhairi. Wannan shine a matsayin kankare ƙananan zunubai. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya shirye da mu, ya ƙara fahimtar da mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.